Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Ta faɗi tashi har aka soma wa Abu aiki a gidan wani hamshakin mai kuɗi wanda ya suna wajen kyautata wa talakawa da jansa a jiki, sai dai Allah ya ba shi wani fitinannen ɗa wanda kuma shi kaɗai gare shi. Haka ita ma mahaifiyar tashi ta fi bin ra'ayin ɗan nata fiye da mijinta, don gani take ba laifi ba ne ba a girmama talaka. To hakan ya sa yaron yake cin karensa babu babbaka, ya kuma matsawa kowa na gidan da ma na layinsu gaba ɗaya, amma ƙimar mahaifinsa da ake gani shi yasa aka zira masa ido. Najib kenan, yaro mai shekara 20 zuwa 25, har yanzu kuma shi baya sha'awar aure dan bai ɗauki mace a bakin komai ba. Duk yaran da ke aiki a gidansu shi ne ya lalata su, kuma ya sa a yi musu korar kare, a haɗa musu da cin mutunci, dan yaran da suke ciki ta dalilinsa ba su da iyaka, kuma ba a gaya masa ya ji dan baya jin maganar mahaifin nasa, balle kuma mama wanda dama ita take ɗaure mashi gindi. Yau Laraba kuma yau ne Abu ta soma aiki a gidan, duk da inna ta gaya mata ta yi haƙuri da duk abin da za ta ji kuma ta gani. Tun da ta je hajiyar gidan take mata wani irin kallo, take nuna kamar tana jin haushinta, don komai za ta sa ta yi mata cikin hantara da kyara take sa ta. Ita kuwa Abu ko kaɗan abin baya damunta, don in dai da sabo ita kam ta riga ta saba, shi yasa hakan baya damunta. Wayo Allah na, talaka bawan Allah. Yanzu haka ma da nake magana, wanke-wanke take cikin sauri don tana son ta gama komai yau da wuri ta koma gida. Dan sun yi da Fad zai zo bayan Magrib, gashi kuma ba ta so ya zo bai same ta ba, shi yasa take komai cikin gaggawa. Da wannan tunani ta ji Hajiya na kwala mata kira, da sauri ku ta aje kwanan da take wanke-wanke, ta tashi ta je jikinta yana tsimi, ta durƙusa kanta a sunkuye ta ce, "Gani Hajiya." Tsaki Hajiya ta yi ta kuma ce, "Wai Abu, me yasa wai inda kira ki sai ki dinga banza ne? Mutum sai a ce ai masa kira bibi ansa ba, me yake damun ki ne haka?" Haka Abu ta yi saurin kallon Hajiya kana ta ce, "Wallahi Hajiya ban ji ki ba." "Ai kullum haka yake cewa, da an yi kiran ki sai ki ce baki ji mutum ba." Najib da ke gefenta ne ya ɗago ya kalli Abu cike da kyama da cewa, "Da Allah mu ki sallami wannan ƙazamar, kada ta sa ni amai." Abu ta yi saurin kallon shi ma cikin sauri, ta ga irin shigar da yayi, wani irin aski wanda duk wanda ya ga an yi masa to ba mai tarbiya bane ba, ko kuma ya fi ƙarfin gidansu da iyayensa. Haka ta ɗauke kanta lokacin da ta kuma jin Hajiyar ta kira sunanta. "Dama ɗakin Najib zaki je ki gyara mini." "What? Momi, ɗaki na? Wannan ƙazamar yarinyar? Allah ya kiyaye, wallahi gara a bar ɗakin ya lalace, in dai sai wannan afritun ta gyara. Haba mom, ki duba jikin yarinyar nan fa." Sai mom ta harara Abu ta kuma ce,
Da haka dawowa.
"Wai ke tambaye ki, me yasa ba kya son yin tsafta ne? Kullum da wannan kayan kike zuwa? Ya kamata ki dinga canjawa. Amma kaya ɗaya sai ka ce rai." Abu da ta sadda kanta ƙasa ta ce, "Hajiya, ai shi kaɗai gare ni, shi yasa bana sauyawa." "Kai mom, wallahi da Allah ki sallami wannan ƙazamar yarinyar. Wai ke zaman ta baya tare miki da zuciya?" Hajiya ta yi murmushi sai ta ce, "To yanzu Najib kai ya na iya? Kai ne ai baka barin yan aikin gidan nan. To ina masu tsafta suke ma? Ai dole da rashin uwa, ai uwar ɗaka." Sai ta kalli Abu ta ce, "Sai ki tashi ki je ki abin da yake gaban ki. Mana zuru kina kallon mu." Haka Abu ta miƙe jikinta babu laka ta koma don ci gaba da wanke-wanken da take yi.
Wai me yasa mutane da yawa suka tsane ta kuma suke kasa ɓoye tsanarsa a gare ta? Rashin samun amsa yasa ta ji wasu zafafan hawaye masu ɗumi sun biyo kuncinta don jin takaicin wannan rayuwa. Wayo Allah na talauci! Allah ka samu dace, Allahumma amin. Wannan kenan. A ɓangaren Sajida, gari na wayewa ta shiga sahun 'yan makaranta don dama an riga an gama mata komai. Haka dai Hausawa suka ce mai hali baya fasawa. Can ma dai ta je babu zancen yin sallama, ta cusa kai cikin wani ofis. Malamai biyu ne a ofis ɗin, kuma abin da ya bata mamaki har da malamin nan da ta taɓa mara shine ya samu ci gaba a yanzu. Lallai za ta dace, dan a lokacin baya matsiyaci ne, tilas ba ta ganin girmansa a wannan lokacin. Haka ma yanzu ko nawa ne za ta bashi dan kawai ya sama mata yadda za ta yi ta lashe, ya kuma bata duk gurbin karatun da ta nuna tana so, dan suna da kuɗi na gaban a yi kwatance. Shi ɗan girman kai ne, don haka bata gaida shi ba, dan gani take yi in ta gaida shi ta faɗo ƙasa. Kujera ta ja tana neman zama a kai, amma ya daka mata tsawa da cewa,
Ke, waye baki damar zama a kujerar da kike ƙoƙarin ja? Ko an miki izini?
Wani guntun murmushi ta yi ta ce, Ai malam, inda zan zo da kujera na wuce in zo da wannan, dan ita kanta ta san ruwa ba sa'an kwando bace ba. Sajidar ce fa mai faɗar haka mai sauraro cikin takama da kuma izza tare da gadara. Tana gama faɗan haka sannan ta ɗauko wannan rasitin ta miƙo masa da yatsu biyu ta ce, ga wannan ka duba. Malamin ne ya karɓa ya buɗe ya duba, ya yi wani murmushi don ya san ba za ta kai labari ba, don haka ya dube ta ya ce,
A nawa ganin baki dace da interview ba, kamata yake koma tun daga level 1, wato aji na ɗaya, wataƙila ki dace a gaba, amma duk makarantar nan babu wanda zai miki interview ko da ki yar shugaban ƙasa ce.
Sajida ta kuma yin murmushi ta ce, ha malam, na san matsalarka, amma na san ka san waye ubana a garin Kano, kuma ko me nake so na san sai na samu, duk wahalarsa duk sauƙinsa, sai dai in ban ce ina so ba, kamar yadda yanzu ma na yi na gama, ka san da haka. Sai ta zauna ta zage jakarta ta ɗauko kuɗin da za su kai 200,000 har ma da 50 ta ajiye akan tebur ɗin da ke gabansa. Cikin murya mai taushi ta ce, Malam, ka san ko mahaukaci yana son kuɗi, balle kai da kake cikin hankalinka da tuni ka san wannan masu gidan rana ne, don ko mahaukaci ma wallahi ya san waɗannan, ka dube su da kyau. In kuma baka son naira, wallahi zan ɗauko maka dala in baka, don na san albashinku ba lallai ya zama irin haka ba. Da ƙasa ta yana son kuɗi, balle ku da kuka zamo masu hankali da tunani, ga nauyi da dama da yake a kanku. Albashinku bai zama lallai ya dinga zama abin da zai dinga biya muku bukatunku kowane iri ba. Domin a ƙasa ta ne kawai zaka ga malamin makaranta yana tafiya a ƙasa kuma bai da gidan kansa. Shi yasa yawancin ku kuke karɓar cin hanci dan ba yadda kuka iya. Da a ce za a dinga girmama malami, a dinga biyan su kuɗi fiye da kowa, don kowane matsayi mutum ya samu kansa a cikin dalilin malamin makaranta ne, domin da an rasa malamai da an samu rabin duniya jahilai. Amma hakan yi daidai, dan da ba mu sami waɗanda za mu zuba wa tsaba su tsantsaga ba, da shi ke na marasa yadda za mu yi. Sai ta ɗan yi shiru tana ƙare waɗannan malamai bi kallo, ta ci gaba da cewa, 250,000 ne, ba ya kuma su kenan ba, zan ba ku fin su in dai na cinye wannan interview ɗin. Don haka
Ke da Allah saurara, ƙaramin mara tarbiyya.
Ɗaya malamin ne ya taka mata birki da yin wannan furci cikin tsawa. Hakan ya sa ta kasa ƙarasa abin da take son faɗa. Shi ma ya miƙe cikin fushi ya ce,
Ke, ina so in gaya miki, mun daɗe muna cin karo da jahilan 'ya'yan gata irin ku, kuma mun daɗe muna maganin su, ke ma kuma daidai muke da ke, domin za mu maganin ki. Dan idan kika dube mu gabaki ɗayan mu, babu sa'an ki a nan, da haka dole ne ki girmama mu, ko da ba kya girmama manyan ki a gida. Sannan magana ta ƙarshe, duk makarantar da zaki je, in dai a ƙasar nan take, babu me miki interview ki ci, dan ko an yi miki ba za ki ci ba, tun da mun jima da sanin irin daƙiƙancin da jahilci irin naki. Kuma da ma hukumar malamai ta jima da yanke hukunci a kama ki dan aiwa irin ku zazzafar tara ke da mahaifinki, amma ba a samu dama ba, tun da a yanzu kin kawo kanki, ya zama dole mu miki ladabi, mu koya miki ita kuma.
Wata dariya Sajida ta yi ta rainin wayo, kana kuma ta ce, kai, amma fa kuna da ganganci, ko da yake gani na kawai kuke yi, ba ku san ni wace ce ni ba. Za kuma ku yarda cewa ni ma ina cikin jerin 'ya'yan gata. Tana gama wannan maganar ta ɗauko wayarta ta kira lambar mahaifinta Ta gaya masa duk abin da ya faru, shi ma da yake ba shi da tunani sai ya ce ga shi nan. To dai su ma a nan malaman suka sanar da shugaban makaranta. Kafin ya zo gaba ɗaya malaman sun haɗu, yana zuwa aka shiga musayar yawu, abu dai ya girmama har kotu, kuma aka ci mahaifin Sajida tara mai yawa, aka kori ita Sajidar, ba zancen kuma interview. Ba ta da zaɓi da ta wuce ta ƙudurin niyyar komawa gidan Musin, don dama dole ce ta sa za ta yi karatun. Yanzu kotun da ya ƙi samuwa, babu wanda zai hana ta komawa gidan Musin. Bayan sun koma gida ta yi wanka, ta ɗan yi barci, ta tashi ɗauki waya ta buga Farida. Da dai kamar Farida ba za ta ɗauka ba, amma da ta ga za ta dame ta sai ta ɗaga, ba don ranta ya so hakan ba. Sajida kuwa ta washe baki, duk abin da ya faru ta shaida mata tamkar a lokacin ake yi. Wata gajeriyar ƙara Farida ta yi ta ce, "Ha'a, haba Sajida, ya za ki zaɓi zaman gidan Musin fiye da karatu bayan kisa irin tasirin da ilimi ke da shi a rayuwa yanzu?" To Farida, karatu fa yaƙi, ai dole a koma gidan jiya. Ni koma kawai gidan mijina zan yi. Don wallahi kin ga mun riga mun dace matuƙa da juna, dole in haƙuri in zauna da shi. Da Allah imin shiru Sajida. Kin fiye ƙarya wallahi. Ya za ki ce kin dace da Musin bayan ni da ke mun san duk ba haka ba ne ba. A'a, Farida, ban gane nufin ki ba. Sajida ta tambaye ta haka cikin ɗaga murya. Za ki gane da zarar na ce miki zan auri Musin, mijinki na da. Wata 'yar ƙara ta ƙwalla cikin tsananin kiɗima, ba ta san sanda ta saki wayar ta faɗi ƙasa ba don tsananin ruɗewa da jin abin da Faridar ta ce. Wallahi kin yi kaɗan, ƙarya kike yi wallahi. Musin nawa ne ni kaɗai, ba zan haɗa shi da wata ba. Kuma ni ma ni ce tashi, ba zai taɓa sauya ni ba, balle mai gurbi na da Farida ba, ku caka irinki. Mukulli tazara ta nufi gidan su Faridar, ta ji matuƙar ciwo da ta iske ta ba ta nan, don haka ta yo kwana ta dawo har gida. Tana shiga kwanan layinsu ta ga ita kuma Farida ta fita daga layin, don haka kowa ya taka birki lokaci guda, kuma suka fito suka fuskanci juna suna 'yar kallon kallo. Sun yi sakan biyu suna yi wa juna kallon kallo kafin Farida ta juya mata baya ta ce, "Sajida, dama gidanku na je aka ce min kin fita. Na ji ciwon rashin samun ki a gida, don in nuna miki cewa aya daban, tsakuwa kuma daban." Sajida ce ta sanya hannu ta juyo da Farida da ƙarfi ta ce cikin ɗaga murya, "Ƙarya kike 'yar matsiyata, dan rana ita ce mabuɗin aiki, dare kuma na yi kowa yake neman wajen da zai huta a ciki, har da dabbobi, ba wai mutane kawai ba. Kuma ki sani duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Yau na gano irin baƙin makircinki, da haka Musin ya fi ƙarfinki. Shi ne mijin 'yar gata kamar ni, ba ke ku caka ba karan kaɗamiya. Da Allah saurara, stop it. Yi min shiru Sajida, dan da kare da ɗan kwikwiyo duk kare sunansu. Sannan in dai magana tsiya ne, ai ku ya kamata a kira ga talakawa. Ki dube ni, ki dubi irin motar da nake hawa, sannan ki ɗaga kai ki dubi gidan ubana. Kin san tuni muka yi hannun riga da talauci, balle kuma tsiya wanda da muka kashe ta in dai a cikin danginmu ne. Kuma ina so ki sani, in kin gama auren Musin ba, ki ce na mutu, dan ko ana muzuru ana shawo sai na aure shi. Kin ga ashe ke baki isa ki ana ni in auri Musin ba. Kuma wani ƙarin armashi, ni zan je ina a matsayin budurwa, ke kuma fa bazawara." Wannan magana mai sauraro ta ƙona wa Sajida zuciya, don haka ta kai wa Farida wani wawan mari. Farida kuwa ta yi saurin riƙe mata hannu tare da yarfar da hannun, ta kuma ce, "Ke ƙarya kike ki mare ni, dan da kin kuskure kin mare ni, da kin ɓaro kanki aiki." Tana gama wannan maganar ta bi gefen Sajida har ta bangaji ƙofa ta shige ta nufi wajen da ta ajiye motar ta hau ta ja da ƙarfi ta bar wajen, zuciyar ta cike da ƙin Sajida. Kuma duk sanda ta yarda suka haɗa miji, tabbas Sajidar sai ta raina kanta. A ɓangaren Sajidar ita ma ji ta yi bata taɓa tsanar wani mai rai a duniya kamar ta ba. Da tana ganin ta tsana Abu har tana ji ba za ta samu nabiyinta ba, sai gashi yau ta tsani babbar aminiyar ta fiye da kowa. Tabbas yau ma dan dare yayi, amma da babu abin da zai hana mata komawa garin Legas ko da ran iyayenta bai so hakan ba.
Ita ma haka ta haƙura ta ja motarta ta ƙarasa gida, zuciyarta tana ta tafasa don baƙin cikin babu yadda za ta yi ta Farida, don duk abin da take ji da shi ita ma tana ji da shi, amma duk da haka sai ta nuna mata cewa ita ƙaramar mara wayo ce, kuma in dai tana shakar iskar duniya wallahi Farida bata isa ta auren Musin ba. Haka dai ta tafi da wannan tunani har ta isa gida, kai tsaye kuma falon Momi ta nufa, inda bata iske ta a nan ba. Kai tsaye ta hau saman benen da yake manna a falon ɗakin Momi, ta iske ta tana barci. Wani irin kunci ya kuma cika mata zuciya. Ita Momi barci ma take, babu ruwanta da abin da yake damun zuciyarta kenan. Oho, haka dai ta sake kallon mahaifiyar tata, ta ga bacci take cikin nishaɗi. Dagewa ta yi ta daki gefen gadon. Hakan ya sa Momi saurin tashi idan ta ya sauka bisa fuskar 'yar ta guda ɗaya tilo. "Lafiya Sajida?" Mom ta yi tambayar cikin kulawa don ganin yadda ta haɗa fuska ta mai da ita fuskar shanu tamau, ta kuma faɗa mata toka. "Momi, ko da babu lafiya ni kaɗai abin ya shafa, amma ke da Dad ba ku damu ba, balle ku san wani hali nake ciki." Momi sake kallanta ta yi kana ta ce, "Haba Sajida, ki gaya min menene damuwarki yanzu, me ya faru?" Sajida ta zauna daf da mahaifiyarta ta ƙura mata ido kana ta ce, "Mom, ina ganin tun da karatu na ya ƙi samuwa, kamata yayi in koma zaman aure na." "Aure?" Mom ta faɗa cikin mamaki kuma idan ta ƙyar akan ‘yar tata. Sajida ku ta jinjina kai ta ce, "Haka nake nufi Mom, don ba zan taɓa barin Farida ta auri Musin ba." Sauri Mom ta yi ta kalli Sajida ta ce, "Sajida, me yake nufi?" "Ina nufin Farida tana matuƙar son Musin, alhalin bata taɓa ganin sa ba, muryarsa kawai ta taɓa ji, amma ta gaya mani da ita cewa in na ga bata auri Musin ba to ta mutu, don ko ana muzuru ana shawo sai ta aure shi. Mom, na san halin Farida, tun da ta faɗi haka wallahi sai ta cimma burinta, don na san duk abin da take so in dai ta furta shi sai ta samu. Mom, kada ki tunanin son Musin nake, wallahi ba na son sa, ina son dukiyarsa ne, ina so in yi suna in shahara, in dinga fita duniya ina kasuwanci ni da mahaifina, domin ina son mu suna fiye da kowa a duniya. Wannan shi ne dalilin da yasa nake son komawa gidan Musin, duk da mahaifinsa ya ce ba zan haihu da ɗansa ba. Na san kawai zance yake, saboda kamar yadda na san ba shi ne yake da iko a kansa ba, kuma ba shi ya kansa ba, domin kuwa bai isa ya hana ni haihuwa da ɗansa ba. Momi, ba sai na haihu ba ni a garina nake ganin zan mallaki dukiyarsa ba, wallahi. No, ya ma zama dole in haihu, ko da haihuwa ɗaya ce, don in cika burina, kuma duk abin da ya min sai na rama. Da haka ki yarda Momi, in koma in cika burinku, na san kuma burinku zai cika." Wani irin zazzafar numfashi Mom ta saki ta kuma ce, "Wallahi Farida ƙarya take yi, don Musin ba mijin mace biyu bane ba. In kuwa ta kuskura ta ce za ta aure shi, to wallahi sai ta gane kuranta, tunda abin nata ya zo da cin amana, mayaudar ya butul kawai." Sajida ku ta kalli mahaifiyarta wacce take mata laƙabi da Mom ta ce, "Mom, bari in je cikin iwanka, in yi so ni ma idan na ɗan kwanta watakila in yi barci, duk da wahala hakan ya samu." Jinjina kai mahaifiyarta ta yi ta kuma ce, "Ya dai kamata, don kowane hayaniya da kika yi ya isa ya sa kanki ciwo." Sajida ta miƙe ba tare ta kuma cewa kanzil ba, ta fice daga ɗakin zuciya ta cike da tsanar Farida, don bata taɓa zatanta da haka ba. Haka ta je ta kwanta lamo tana tufka da warwara har bacci ɓarawo ya lallaɓo ya ɗauke ta. Wannan kenan. A ɓangaren Farida kuwa, tun da suka rabu da Sajida ta figi mota tamkar ita ce kaɗai a bisa titi, idan ta ya gama rufewa don ji take yi kamar ta je ta kashe Sajida ta huta. Wasu irin hawaye ne masu azababban zafi suka dinga biyo kuncinta saboda baƙin ciki, domin tana son wanda bai santa ba, wanda ma bata taɓa ganinsa ba, kuma ta yi zurfi a cikin sansa har ta kan rasa shin wani irin so take masa, kuma yaya za ta ji a duk sanda ta ganshi, wani irin so ne ta san zai ninku a zuciyarta. Haka ta sake matso hawaye tare da saurin take birki, ta yi wa hanyar ƙuri tana kallon jama'ar da ke kaiwa da komowa a titin. Wata irin sassanyar ajiyar zuciya ta saukar cikin kuma sanyin jiki ta buɗe motar ta fito. Kwata-kwata ta manta babu takalmi a ƙafarta don ganin wacce take son gani a karo na biyu. "Abu," ta faɗa cikin sanyin murya da murya mai sanyin kuka. Abu da ke sauri ta tsaya cikin mamaki ta juyo don ganin wacce ke kiranta.
Ta yi mamakin ganin Farida idan ta duk hawaye, abin yi matuƙar bawa Abu tsoro da mamaki. Na san dama sai kin mamakin ganina a wannan lokaci, a kuma wannan yanayi. Sai Abu ta yi shiru, ita ma kuma Farida ta yi shiru tana murmushi, sannan ta ci gaba. Abu, ni ‘yar gata ce gaba da baya a wajen iyayena guda biyu, kuma ni ɗaya suka haifa tsawon lokacin nan ba su kuma ba. Abu, ki taimaki iyayena, ki kuma taimaki ƙuruciyata. Abu, ki haƙura da son Musin, wallahi ƙarya yake, ba dan ya aure ki yake son ki ba, dan na san halin 'ya'yan gata, saboda salon cimma burinsa kala-kala. Abu, muna da kuɗi, in har za ki iya bar min Musin kuma ki haƙura da shi, tabbas zan baki dukiya wacce za ki kwashe iyakar rayuwarki bata ƙare ba. Abu, zan baki daga ₦1 har zuwa miliyan 1. Za mu iya baki in har za ki bar Musin. Ina son sa har ina jin numfashina yana sarƙewa saboda azabar son sa. Ni kaina ina mamakin wannan wani irin so ne, alhalin ban taɓa ganin sa ba. Da sauri Abu ta ɗago ta kalle ta cikin tsananin mamaki, lokaci guda kuma ta ji wani irin tausayinta ya cika mata zuciya. Ta ji hawaye ita ma sun biyo kuncinta, don ta san yadda zuciya take tafasa da raɗaɗi in har tana son abin da bai sani ba ko kuma baya santa. Abu, ke ma na san za ki ji raɗaɗi a ranki, don watakila kin sanya rai a san auren Musin, don kin taso a wani yanayi wanda kike ganin mai wahala ne. Yanzu da Musin ya ce yana son ki, na yi imanin sai kin yi farin ciki, don na tabbata ki ma wurin hutu kike nema. Amma Abu, ne miki alƙawarin baki duk wani abu na jin daɗin rayuwa matuƙar zaki bar min Musin. Sannan a hankali Abu ta kalli Farida, har yanzu idanuwanta yana yoyon hawaye, cikin sanyin murya kuma ta ce, ki haƙuri Hajiya, wallahi ni ba na son Musin, don ni ma na san ƙarya yake yi kamar yadda kika ce, amma ni yi min shiru Abu, shiru Abu. Farida ta tsayar da ita da faɗin wannan magana cikin ƴar ƙaramar tsawa. Hakan ya sa Abu dole ta haɗiye maganar da take son faɗa. Farida kuma ta matsa gaban Abu ta durƙusa har ƙasa, domin a gwiwoyi biyu ta dire ta kalli Abu, har yanzu kuka take, ta ce da ita cikin murya mai rawa. Abu, ki ta tausaya wa rayuwata, ki tausaya wa iyayena, dan in dai suka rasa ni sun rasa ni har abada. Abu, in dai ban auri Musin ba, sansa ne zai kashe ni. Ni Abu, gani a gabanki na zuba da gwiwoyi na biyu a gabanki, ina roƙonki da kimin alfarma Abu, tunda na taso har yau ban taɓa durƙusawa wani mahaluki ba, har da malamaina da ma iyayena gaba ɗaya, amma Abu yau gani a gabanki ina zubda hawaye saboda so. Na san za ki ga kamar na yi kuskure Abu, da kin san me yasa, da kin bar min Musin tun kafin yi miki magana. Haka Abu ta durƙusa tana sharewa Farida hawaye, duk da ba wai daina fitowa suka yi ba, ta dube ta ido cikin ido cikin murya mai rawa ta ce, to masu sauraro, ga masu son tafka muhawara game da wannan littafin, ku yi following ɗina ta dandalin Instagram akan Salbas Official ko kuma ta WhatsApp akan 09035300996. Sai na ji ra'ayoyinku. Ga masu son tafka muhawara ko kuma neman wasu daga cikin jerin gwanan zafafan littattafanmu na Hausa, sai ku taɓa mu ta wannan lambar 09128282854, wata kamde 09128282854. Mu haɗu ta WhatsApp. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akan wannan tasha mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. A madadin Alhaji Adamu, ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba idan mai duka ya kai mu. Bisalam.